Majalisa a Najeriya ta amince da buƙatar shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu na aro sama da naira tiriliyan 1 domin cike giɓin kasafin kuɗin shekarar nan. Masana na nuna damuwa kan ɗimbin bashin da gwamnati ke tarawa ƙasar duk da cire tallafin man fetur. Daga nan kuma, hukumar kula da hada-hadar man fetur ta Najeriya ta dakatar da ƙarin harajin kashi 15 na shigo da mai da dizal. Daraktan hulɗa da jama'a na ma'aikatar, wato George Ene-Ita, shine ya bayyana hakan a ranar Alhamis. Rahotanni kuma sun nuna cewa wannan harajin ya haifar da ra'ayoyi daban-daban a masana'antar mai baya da shugaban ƙasa ya amince da aiwatar da shi a watan Oktoba. Daga ƙetare kuma, sojojin Mali sun ce sun kashe babban kwamandan ƙungiyar Jama'atul Nasr al-Islam mai alaƙa da Alƙa'ida, Abu Salam Umaru. Rahotanni sun ce an hallaka kwamandan ne a ƙauyen Sompi da ke arewacin Timbuktu. A wasanni kuma, Barcelona na neman ɗan wasan gaba na Ingila Harry Kane mai shekaru 32 daga Bayern Munich domin maye gurbin ɗan wasansu na ƙasar Poland, wato Robert Lewandowski mai shekaru 37, a kakar wasa mai zuwa. Ku ci gaba da bibiyar mu a shafukanmu na sada zumunta @FactNewsHausa da kuma Fact News Africa.